Hukumar kula da yanayi ta Najeriya, wato NIMET, ta yi gargaɗin cewa akwai yanayin samuwar ambaliyar ruwa a jihohi da dama a ƙasan daga farkon watan Yuli, sakamakon ci gaba da mamakon ruwan sama da aka samu a sassa daban-daban na jihohin Najeriya. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta bayyana cewa yawaitar ruwan sama da aka samu a cikin watan Yuni ya sa ƙasa ya cika da ruwa. NIMET ta ce sabida wannan yanayi da ke cikin kwarurukan birane masu yawan jama'a, yankuna da ke kusa da rafuffuka da kuma wurare da ba su da isassun magudanan ruwa na cikin haɗari afkuwan ambaliyar ruwa kwanakin nan masu zuwa. Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen da ke yawan fuskantar ambaliyar ruwa a lokuta daban-daban. A makonnin baya-bayan nan, a wasu birane na yankin yammacin Afirka sun fuskanci ambaliyar ruwa mai tsanani wanda ya yi asarar rayuka har ma da dukiyoyi. A cewar NIMET, jihohi da dama a arewaci da kudancin Najeriya na cikin yankunan da ke fuskantar barazanar ambaliyar ruwa. A arewacin jihohin da aka ambata sun haɗa da Taraba, Sokoto, Borno, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, Nasarawa, Plateau, Adamawa, Kwara da kuma Kogi. A kudancin ƙasar kuma, jihohi da ake hasashe za su fuskanci ambaliyar ruwa sun haɗa da Oyo, Ogun, Lagos, Osun, Ekiti, Edo, Abia, Imo, Anambra, Enugu, Akwa Ibom, Cross River, Rivers da kuma Bayelsa. Wa'innan jihohi su ne ake sa ran za su fuskanci ambaliyar ruwa. Sai dai kuma hukumar ta yi nuni da cewa idan ambaliyar ruwan ta afku, za ta iya haddasa matsaloli da dama kamar haka: hana zirga-zirga a hanyoyi, katse wutar lantarki, lalacewar hanyoyi da gadoji, da kuma lalacewar amfanin gona da gonaki, da kuma ƙaruwan haɗari, sai kuma kamuwa da cututtuka da dama. Masanan sun shawarci jama'a da su bi matakan kariya domin rage wato hatsari da ambaliyar ruwan kan iya haifarwa. Na farko, mutane su guji shiga ruwan na ambaliyan saboda yana ɗauke da ƙwayoyin cututtuka. Sannan kuma idan ma suka shiga ruwan, su yi amfani da ruwa mai tsafta wajen wanke jikinsu da kuma sabulu. Bugu da ƙari, an kuma buƙaci iyaye da su sa hankali kan yaransu da kar su yi wasa a wajen da ambaliyar ruwan ke faruwa domin gujewa hatsari. Da fatan za a yi amfani da waɗannan shawarwari. Hasiya Muhammad daga nan AMB TV Hausa nake cewa bisalam.